Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tare da dan uwa abokin aiki Alramus. Alramus.
Muzambil.
Kwana biyu.
Ya aiki?
Ya aiki? Alhamdulillah, ƙoƙari.
Madalla.
To gashi Allah ya ƙara da mu a jihar Katsina, kuma filin wasa na Dr. Mamman Shata Open Theater ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Samuel Aminu Barago Jami'a Barago. Makasudin da ya zama mu domin mu tattauna wani batu da ya faru wanda ya ɗau hankali a lokacin da abin ya faru. Dambe ne na jarumi daga ɓangaren yankin kudu, Kudawa gabar dambe, iyalan Jafaru Kura, iyalan Mati na Badiya, iyalan Haruna Ɗancana. Da su da gurmaɗa 'yan nagada waɗanda su fi ɗan nakwa gurmaɗan da su ke shan kunu shafa gaci yayan gudu jikokin balan baƙoshi dan mutanen Neja. Ina magana ne akan dambe da aka fafata tsakanin Bagon Alkansila babba da shi da 'yar mage. Damben da ake ganin cewa kamar za a yi ta ba za a yi ba, kuma Allah da ya kawo lokaci aka yi ta. Dambe ta naira 200,000 aka fafata tsakanin 'yar mage da Bagon Alkansila. A matsayin ka na mai bibiyar harkar wasanni, da farko ya ma kai ta, ya ka kalli haɗuwar damba?
To gaskiya ita wannan haɗuwar damben Muzambilu, idan ka auna a lokuta can baya, duniya ta so a yi wannan damben, amma sai ɗaya daga ciki yake tunanin shi kamar ƙila ko ƙarfin shi bai kai ba ko kuma lokaci bai yi ba, sai ya ɗan ja. Amma yanzu kuma da ya ga lokaci ya yi, sai ya dawo, sai ya yadda, sai aka zo aka yi dambe. Kuma dambe ce wadda ta ba mutane mamaki. Ka san mamakin da ta ba da, saboda kowa so da dama mutane wasu suna da ra'ayi, suna ganin cewa kamar in aka yi damben nan kila za ta kisa, za a bi da wani. To kuma sai damba ita dama ka san ba haka take ba, mace mai ciki ce. Kana iya kana hasashen wannan damben da an yi ta kawai kisa za ta yi, sai a zo sai a yi damben ma kila wanda kake tunanin za a bige sai ya kisa, ko kuma wanda kake tunanin zai bige sai a bige shi.
Kamar damben Dogon Koko Besse da Bagon Abban na Bacirawa.
Gaskiya ne.
An ce damben nan ba wanda ya tunanin damben nan za ta kisa.
Gaskiya ne wannan.
Ko za ta kisan ma Bagon Abba za a bige. Sai gashi Allah ya juya al'amarinsa kuma Bagon Abban ya bige Dogon
Ya bige Dogon Koko Besse. To kaga ita damba haka take dama. Amma ni gaskiya a yanda yanayin yanda na kalli damben, damba ce wadda ko yanzu za a iya yin wannan damben.
Eh to amma kuma wasu na ganin cewa fa duk da an buga damben, 'yar mage da kansa ya ce ba zai iya damben nan ba, hannunsa ya tashi ko wani abu. Suna ganin kamar wahala ce ta sa ya fita ba.
A'a, ai idan ka auna Muzambilu, ɗan mage cikin kila watan da ya wuce gaskiya ya yi dambe da ni na manta ko da wane ne yi dambe wanda ya samu rauni ga hannun shi kuma hannun bugu. To kaga a wannan in ka diba ma za ga dambe yan mage yanzu ta ragu a jihar Katsina, sabanin yana jinya ba warkewa yayi ba. To kaga dole a duk lokacin da ka so dambe, kai fa yadda ka ce za ka yi, kuma kana ganin kila kana ganin nasara shi yasa ka ce za ka yi. Kaga kau kuɗi ne aka sa, ba kyauta ake damben nan ba. To ba zai yiwu ba haka nan bugu wanda na san dama biyu ce, ko in haɗi ko a haɗi. To tun da hannu yadda Yawwa, ko a tashi canjar.
ko a tashi canjar.
Tun da hannu yadda na bari aka taka, to magana wai a ce bugu ya sanya yan mage koma wannan damban, sai dai wani san rai aka sanya. Idan ai damban an yi ta duniya ta gani. Idan ka bibiyi damban sosai ka kalle ta ka gani. Ai yadda yan mage ke damba ma yake tashi yake zanzana, ba haka yake damban shi. An san yan mage wani lokaci yana haƙuri, amma ga damban bai yi haƙuri ba.
da bai haƙuri ba,
To kaga in har ba zai, in har wannan zanzanar da yayi da zai yi haƙuri kuma ya dawo daga baya ba da kisa, to mi aka
To ai kenan maganar ta yi kama da wata magana da an faɗa. Ka san akwai karin magana na masu harkar wasa musamman na dambe. Ko da magani sai kai aiki.
Gaskiya ne.
Duk asirin da aka baka idan baka je ka nemi kisan ba, to kisan ba zai zo ba.
kisa Gaskiya ne wannan.
To dama kuma ana ganin kamar yan mage dama shi ya ce haɗa damben. Ya gama samu Bahagon Alkansila kuma ya shi yasa ya ce haɗa damben.
Wannan Muzambilu idan kai maganar wannan misali, ita dambe Bahagon Ali Kansila bai Katsina. Yan mage kuma rauni ke gare shi. To ta yaya yan mage shi da ke da rauni? Kuma a yan mage sai da aka kira ya yi hira da mutane mabambanta da dama kan cewa shi ba zai yi damba da Bahagon Ali Kansila ba. To ta yaya ganin yan mage zai zo ya ce
Wai shi ne daga baya da ya wataƙila samo shi ne bai da ya samo shi a daidai ya ce to ina so a samun dambe, ake zargi ya ce da Bahagon Ali Kansila.
To gaskiya wannan maganai tunda ni ba gaba na aka yi ba kuma ba san an yi ta ba, kaga zai yi kila ra'ayi ne, ka san ɗayan kowa Da ra'ayin shi.
da ra'ayinsa.
Za ka iya faɗin magana da yadda ka ga dama.
To amma Alramus, bari an gaya mata magana guda ɗaya.
A matsayina na mai biya harkar wasan damben gargajiya, akwai magana da bana ansa uzurinta. Ka san wace magana ce? Ka ce wai nemo wa kai wani nemo wa ni har abada duk yanda ka kai yanzu a kaddara kai ba are ne, sai a zo a yi dambe, sai a buge ma Jamus, sai ka ce mu ai nemo nema yi. To kawai zan gwada ko dai ra'ayinka ne ko kuma ka rasa me zaka faɗa. Wani nan ba ne baya nema.
To Bahagon Alkansilan nan kowa ya san yana dambe.
Wai me neman nan ne addu'a ce.
Kuma
ko ba ita bace?
Ai yanzu misali ne ma, sai a kira ka sai a ce an sama damba da wani ₦250,000, ₦200,000, domin Allah domin Annabi. Shi kenan kawai sai ka wanke kawa, sai ka taho, sai ka zo, sai ka buga dambe haka nan wuri nan, kuma damban kuɗi wace za a yi.
A'a, to ya za ka yi?
Ba ka addu'a ba komi, haka nan kawai za A'a.
Allah ya ba mu sa'a. To
ai a dambe kana kallon dambe, ka san dambe, kuma ka san menene dambe, kuma inda zan te zaka te ka nema, haka wancan zai te nema.
A gaskiya ne wannan.
Kuma sa'a zaka nema idan kila to in har haka ne, idan ka tabbatar in har magana ta zama gaskiya, to shi Bahagon Ali Kansila da ake magana cewa, to in har ya san cewa neman shi akai, sai ya ce ba zai ba saboda an nemo shi.
Shi ma sai ya je nemo.
To kaga
shi yasa na ce ma a harkar da kowa yana nema. A neman nan ni a tunani na addu'a ce, Allah ka bani sa'a akan wani, shi ma ya ce Allah ka bani sa'a akan wani. Already da kai addu'ar ka, da kake addu'a ka, Ubangiji subhanahu wataala tun kafin halicci duniya ya rubuta a za a dambo da wani da wani, kuma wani zai nasara.
ya riga ya kaddara abin da
Ku cikan ko umarni kuke yi. Already tuntun Allah ya riga ya hukunta ya kuma wajabta.
Gaskiya.
Damban ya biya 'yan kallo.
Tabbas.
To amma akwai wani abu da aka taɓa yi faɗa da wani basakwace a tasha. An kicib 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 a raba su. Ana tura ɗan Sokoto ana da Allah kai haƙuri, shi ma wancan ana tura shi ana da Allah kai haƙuri. Sai ɗan Sokoto kunga, ku rabu da shi, in dai yadda ni jiya haka nan na ya jiya, wallahi bai dawo ba. To wataƙila dan ban in dai yanda Bagon Alkansila, in dai yanda 'yan mageji ya ce hannun shi ya tashi, haka Bagon Alkansila ya ji a jikinsa, da alama dan ban da za a daɗe ba da an ƙara yin ta ba.
A yayin muzambulu wannan damban ko yanzu yau aka kira su aka ce an ƙara sa masu kuɗi, ba ma ya jihar Katsina ba, da inda aka sa masu kuɗi wannan damban yin ta za a yi. Ai dan ba abu ne ma suke yi ba, su sun hito ne dan su nema. To kaga kai da kake dambe ka san cewa fa dole a bige ka. To kaga dan an bige ka ka ji wani abu,
sai dai a sake sabon shiri.
Yawwa, sai dai a canza sabon shiri.
Ake cewa shi mugun bugu shi ke sa bakin ba azumi ta waye ko?
Eh.
To
amma ni wannan damban ba wai an riga An yi ta na farko kuma A hasashe na wannan damban za a ci gaba da yin ta, ba wai za a yi ta biyu ba.
yanzu an yi ta na farko. a hasashen ka. Misali an yi ta farko, ta biya za ta kasance.
za a ci gaba da yin Muzambili ya za a yi yadda za ta kasance.
Me yi kuskuren 'yar mage a damban da aka yi na farko?
Kuskuren shi ai ba bai da wani kuskure ciki.
Damban sa dai fa gaba ɗaya ba Misali ka kalli, ka san me yasa ne?
Babu Alkansila ai ba. Dan yi haƙuri.
Ka san me yasa ne?
Ai ka tambaye ni kuskuren 'yan mage.
Eh, to ai ka ce bai da
tambaye ni kuskure yayi, tambaye ni kuskuren ai 50-50.
Yawwa, to shi yasa nake so ka wani tambaye ka.
Yawwa.
Abin da yasa na tambaye ka, ba na garin na kai damban nan. Shi yasa ga ban fiye sa baki a magana bai dan yi gefe gefe. Da ina nan ka san akwai abin da zan kalla in ce lokacin da kaza akai kaza, lokacin da kaza. To kai ka kalli damban.
Na kalli dambe gaba na.
Ka ce 'yan mage ya 100% bai kuskure a wannan damba ba. A tunaninka shi Bahagon Alkansila akwai wani kuskure da ya damban?
Gaskiya Bahagon Alkansila ba wani kuskure da ya a cikin damban shi, ya buga damba normally yadda yake buga dambe. Kawai dai ita dambe salo ne, abinda nake son mutane su dan fahimta nan wuri salo ne. Yanda nake yin dambe da wancan warina mai ƙarfi, to wannan wa in nazo ba haka zan mai damba ba. Ai lissahi ne. Zan lissafa ya yake zuwa, ya nake zuwa. Shi ma kamar yadda zan lissafa shi, kamar yadda Bahagon Alkansila zai lissafa 'yan mage yadda 'yan mage ke zuwa. Bahagon Alkansila ya san yadda 'yan mage ke dambe, 'yan mage ya san yadda Bahagon Alkansila ke dambe. To kaga dukan su ni dai abin da na kalla gaskiya ban ga kuskuren Bahagon Alkansila cikin wannan damba ba, ban ga kuskuren 'yan mage a cikin wannan damba ba. Kawai dai rauni ne, Allah ya riga ya kaddara wannan damba an yi ta hannun 'yan mage ya tashi a ciki. Amma a kuskure a ce kila Bahagon Alkansila ya yi wani kuskure wanda ko an so bige shi ko ya so bigewa, ni dai ban gan shi ba.
Abu a ganganin da muka yi da kai ana ka faɗi wasu maganganu. Ka ce a damban ɗan mage kusan shi yake tashi a damban. Ka fuskance ni? To ni inda na kalli damban zan iya cewa gazawa ko kuma kuskuren Bahagon Alkansila rashin tashi.
Saboda shi fa duk mai nema yana tare da samu.
To ai Muzambil, ka san dalilin da yasa nace maka
Kuma shi ma Bahagon Alkansila a dambansa ba mai tashi bane. So idan Bahagon Alkansila mai tashi ne a dambansa.
A Bahagon Alkansila bai da haƙuri.
Sai ya zo damba da 'Yan Mage, sai ya ce zai canza dambansa, ba zai tashin da yake yi ba. To wannan zai iya bashi matsala.
Salo na dambe ne, shi yasa na ce ma ita dambe da kake ganin ta, ko yadda kake hasashen ta yanzu nan, zan hasasa ma in ce za a yi kaza, to sai an je sai ga ba haka ba. Menene ai lissahawa suke yadda na gaya maka dama, 'Yan Mage ya karanci damben Bahagon Alkansila, ya san mi Bahagon Alkansila kila ke bai so a dambe. Bahagon Alkansila ya karanci damben 'Yan Mage, ya san kila menene 'Yan Mage ke bai so a dambe. To kaga damba ce ta neman 'yanci fa, ni in kwatan maka yana 'yanci, kai kwatan maka kanka 'yanci. To kaga dole in yi salo, in bi wata hanya dan san wadda za ta ban nasara, wadda zan tsira da mutuncin kaina, zan yi ta. Haka 'Yan Mage duk wata hanya da zai tsira da mutuncin kanshi zai bi ta. Kaga ba zan yadda in ce kawai yau ina dambe, damba ce wannan wadda ba mu taɓa damban ba, kuma damban nan duniya ta sa mata ido, duk wanda ya faɗi a cikin su, kaga duniya za ta ce kaza, yawwa za a yi wuta kan shi. To kaga dole kowa ya natsu ya san menene abin da zai buga a wannan damban. Amma magana tashi da rashin tashi, wannan daga su ne masu dambe, kowa salon shi ya buga. Saboda kuma ɗauka a yanzu ƙwallon kafa, kila za ka yi ƙwallo da Real Madrid, ka san counter attack za ka yi defensive. To kila za ka yi Barcelona za ta yi ƙwallo kila da PSG, ta san tiki taka suke, ƙwallo ce wadda za a buga, kowa zai iya kawo reference ga abin da ga wannan, ga wannan, ga wannan. To kaga kowa zai bi hanyar da zai nemi nasara, zai yi defensing kuma zai yi attacking. Haka duk wannan dan ma haka ta 'yan mage wannan, saboda ko 'Yan Mage ya tashi ma ai yana defensing, kuma shi ma Bahagon Alkansila idan ya tashi ai zai dawo ya defensing, kowa zai tsare gidan shi ai. Kuma ko in na je ɗaya, biyu, uku, to zan dawo in tsare gidana. Haka shi ma Bahagon Alkansila idan ya je ɗaya, biyu, uku, shi ma zai dawo ya tsare gidan shi. Ai dan bace salo ne, ba hana kuma kowa ya salon shi ba a dambe, kuma ba a hana kowa ya abin da zai hishe shi ba a dambe. Sai dai kai iya abin da ka fahimta bai zama fahimta ta ba, ni abin da na fahimta a ce duniya shi ta fahimta. Ko wannan magana da ni yanzu, kila wasu za su ga kila akwai kurakurai cikin ta, dole wani ya kuskure na, amma ni iya fahimta ta
In kana magana, Ali Ramos, ka daina kawo wani. Ka san me yasa nace ka kawo wani? Allah ya mutane daban-daban.
Gaskiya ne.
Ya yi musu ra'ayi mabambanta. Kuma har abada duk duniya ba za ka taɓa iya wa ɗan adam ba, Allah da ya mashi shi kaɗai zai iya masa.
Gaskiya ne.
Kai abin da ake so ka fito da abin da kake faɗa tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Duk inda kai tsakani da Allah, Allah ya sani. Kuma zai sa a cikin mutum kaso 100, 80 ko 90 ko 70 su fahimce ka.
Gaskiya ne.
Ko 65 ka samu, ka ci nasara. Domin Allah ya san majority carry the vote.
Carry the vote.
To abin da nake son gaya maka, mu dai mu ci gaba da aiki.
Gaskiya ne.
Allah yana tare da mu kuma yana tare da gaskiya.
Tabbas.
Masu kallo da sauraro, tashar Ali Ramos TV kuke tare da ita a daidai wannan lokaci, da kuma tashar Mazajen Fama TV da ganan garin Katsina, da muke tattauna akan dambe da aka fafata tsakanin Bahagon Alkansila Babba da shi da 'Yar Mage a filin wasan dambe gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Theater da ke garin Katsina, duk ƙarshen jagorancin Alhaji Aminu Sandan Aminu Kaura Goje mai alabara go damben ₦200,000 da aka fafata a wannan gida.